Na san cewa zamanin zai iya maka nisa, ba lalle ba ne a ce za ka iya bani abin da nake nema, amma bari dai in ƙure ka. A so nake ka yi min muryar marigayi Alhaji Mamman Shata Katsina. Shata Katsina.
Dr. Alhaji Mamman Shata Katsina.
Yawwa, Dr. Alhaji Mamman Shata Katsina.
To Allah ya ji kanshi da gafara.
Baban mu kenan. Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya fi masa.
sa Huta.
Amin dan nabi.
Wannan uba namu, wato kama daga matakin shekaru zuwa kuma matakin ƙwarewa akan sana'a, babu abin da za mu ce masa sai dai mu ce masa Allah ya saka da alkhairi, domin ya ba ma ƙasa Najeriya da sauran ƙasashe ma gudunmawa a waƙe-waƙensa, wanda ya yi waƙe-waƙe na faɗakarwa da sauransu, wanda kuma har ya yi wa tsuntsaye da dabbobi ma waƙa, kuma ya faɗi baiwa irin ta wasu daga cikin dabbobinmu da tsuntsayenmu. To Allah ya ji kanshi da gafara, mu ma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani.
Amin dan nabi.
So yanzu bari mu tsunduma zuwa ga muryar marigayi Dr. Alhaji Mamman Shata.
Yawwa, Dr. Alhaji Mamman Shata Katsina.
Ta. Ana mai ganga gode, yara mai ganga zangade. Allah, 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 Allah. Ya ahadin dan girman ka Allah, kowa ya san kowa, Katsina wanda ko haɗa da Jasawa namu, sannan da Fulanin Yola, Shata ne, kun san ne, na san ku, sai kaka ta ta.
Alhaji Sheikh Sa'adu Gobinda.
Mai ganga gode, yara mai ganga zangade. Hayara, hamaje makanan jagon birni, tandaman gari mai mata mai mota mai dala da Gwauran Dutse Kanon Dabo birni. Har yau ne kayan ba a samu canji na ba, balle in ce zan huta har in samu in sarara da magana da mawaka suna tsoro na na gane ni ne fa ɗan kusan wa.
Alhaji Sa'adu Sheikh Gobinda, ɗan baiwa daga birnin Kanon Dabo.
Allah ya taimaki journalist.
Eh, tsakani ga Allah ba za ka ƙuri ba. Amma bari dai mu gani in ƙara dawowa ɓangaren muryoyi, tunda na ga ɓangaren waƙa kaƙi da riƙe ka, ka riƙu, ka kasa wucewa.
Ɓangaren muryoyi ne ka ƙi ka riƙe da riƙo ko?
Ka ƙi riƙuwa. Kuma waƙoƙin ma ka ƙi riƙuwa, amma zan ƙara komawa muryoyin. In gani ko Allah zai sa in yi sa'a.
To Allah ya sa mu dace.
Yau, amin dan nabiyar rahmati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na gode. A yanzu kuma za ka yi mana muryar ɗan camaman nan, wato Rabilu, ko kuma in ce Rabi'u Daushe. Muryar Rabi'u Daushe za ka yi mana, salon yadda yake magana in yana acting. Shi ba mawaƙi ba ne. Eh, salon yadda yake magana in yana acting za ka yi mana muryar shi. Rabi'u Daushe.
A matsayin na Daushe mai da baibayi, ba zan yarda da wannan sagegeduwa ba. E, wannan yarinya da na gani ina ƙauna, hajiyan daɗi, ha ha, hajiyan daɗi, hajiyan daɗi. Ga ₦1,000 ki kama mata ɗaki. ₦1,000, kuma ki je gurin mere mai ragadada ki bata wannan ₦1,000. Ta zuba ma wannan yarinya ragadada, ta kela mata romo a kai. Eh, madalla.
Alhaji Sa'adu Sheikh Gobinda. To har yanzu dai muna nan ɓangaren muryoyin. muryar Rabi'u Daushe kenan.
To, har yanzu muna gurin muryoyi?
Yawwa, muna gurin muryoyi.
To.
Eh, za a yi mun muryar ɗan auta.
Ɗan
Ɗan auta, salon yadda yake magana.
Sha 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 amma a fim ko?
Yawwa, ɗan marawayan na amma a fim.
Sakar sakar a fim.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Eh, muryar ɗan auta da salon yadda yake magana.
Yawa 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 yawa. Samala alekwa. Ah, ke ba kya ji ne ina ta miki magana, ina ta miki magana, sai ki ringa rere na ma hankali, kina shashare ni, kina rere na min wayo eh. Kai malam, ai na ma ka taɓa gani na tukuna, kaka ƙara min irin wannan. Kawai da ganin mace a hanya tana tafiya, irin ku ne kuke yi wa mata fyaɗe ko? Bayan kuma ƙasa Najeriya tana fama da yaƙin masu fyaɗe a ƙasa.
Kai, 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 wallahi ban da sharri alƙur'an. Ha ha kawai ke biki gane ni ba ne ne? Ni ne ɗin nan wannan na taɓa zuwa gidanku akan jaki, alƙur'an.
Alhaji Aisha Gobinda, ɗan baiwa daga birnin Kano. A gaskiya ne. A har yanzu ina ɓangaren muryoyi ne. To amma dai lamarin zai ɗan juya saboda zamani da ake yin fassara na fina-finan Indiya misali, kuma labari ya zo mana cewa kai ɗin nan a aikin ka ne, ka ƙware ɓangaren fassara fina-finan Indiya, wanda a halin yanzu ma haka muna kallo har da ni ciki. To don Allah ni zan so a yi mun muryar a Kwarkwar Sinin nan, abokin Fafarawa ne wanda ake yawan nuno su. Yauwa, to muryoyinsu nake son ka yi mana domin masu kallon mu da kuma sauraron mu su tabbatar da cewa lallai wannan layi layin ku ne kuma kuke bi.
Kai! Wato abin da nake gaya maka shine har yanzu baka lamunta ba ko? Ka san yadda nake ƙaunar Gimbiya Lashmi. Soyayyar Lashmi a cikin jini na take gaba ɗaya. Ina cike da gadara, ina cike da izza, da jin cewa kowa ya zan iya gama da shi a faɗin ƙasar Indiya baki ɗaya. Saboda haka ya zama dole kuma ya zama wajibi ka je ka gaya wa masoyiya ta Lashmi lalle lalle ta tabbatar ta kira ni a waya. Idan ba ta kira ni a waya ba, laifinka ne kuma kai ne za ka samu matsala.
To kai gaba ɗaya babban mai gida, ka manta da halin da ake ciki a ƙasar nan ne? Gaba ɗaya mai gida Babuji ya bi ya addabi garin nan. Banda faman safarar bindigu da bama-bamai, baya da ainihin wani business gaba ɗaya. Duk turakun wutar lantarkin garin nan, duk ya bi ya rarrushe su. Ina masoyiya Lashimi ta ga hasken wutar lantarki a garin nan da har za ta cajin wayar ta mai gida ta suburbuɗo maka waya?
Wato ma haka kake faɗa? To lalle ka tabbatar idan masoyiya ta Lashmi bata kira ni a yau ba, dole ne ka fuskanci sheƙiya.
Ta, sheƙiya kuma babban mai gida, ai idan al'amarin sheƙa tana shiga ciki, dole ne ni kuma in fuskanci feciya. Tunda maganar sheƙa ta shigo wannan lamari, bari ka ga in yi nan.
Alhaji Sani Shehu Gobinda, ɗan baiwa daga birnin Kanon Dabo. A muryan Kurkusi ne kenan. A yanzu kuma za mu bar ɓangaren fassarar muryoyin 'yan fina-finan Hausan da mawaƙan ma gabaki ɗaya. Mu ji muryar Mahadi mai dogon zamani, ko kuma in ce shugaba Muhammadu Buhari, shugaban ƙasarmu, mai jagorancin mu a yanzu. Zan so a ce za ka iya muryar shi domin masu kallon mu da kuma sauraron mu su jiya za ka iya muryar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari koko ba za ta yiwu ba. Ni na san a nan he na ƙure ka. Ni na san a nan zan ƙure ka. Eh, a nan zan ƙure ka.
To ranka ya daɗe, tunda ka ga murya ta je ga ƙololuwa.
Murya ta je sama.
Murya ta tafi can saman saman sama.
Akwai wanda nake gani, ina ganin MC ai, MC Tagwaye yana muryoyi.
Kaga tunda an yi maganar shugaban ƙasa, kaga shine jagora na ƙasa gaba ɗaya wanda kowa ƙasansa yake.
Yawwa.
To kaga dole a samu ladabi da biyayya, a samu karamci.
Dole.
To da farko dole sai na yi ƙoƙari na yi zama irin nasa.
Gaskiya ne.
To kaga idan na yi zama irin nasa haka, to sai ka ɗan taimaka ka ara mun hulan nan. Kaga ba a yi muryar mai girma kuma kai haka ba.
Ba zai yiwu ba.
Tunda kaga shiga na yi tamu ta mawaƙa.
Haka ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
To bari mu karrama mai girma shugaban ƙasa ko?
Gaskiya ne.
Bari za ka yi haƙuri, zan ari wannan littafin.
Eh, saboda zama ofis, gaskiya ne.
a Zuwan littafinsa na ayyuka.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am.
Good afternoon, ladies and gentlemen. Manya-manyan baƙi, gwamnoni, ministoci da perm sec perm sec. All of you, you are highly welcome.
Title ɗin wannan taro namu.
ለጉድ አሳምሯት ምትኳን